Abu na gaba, magana ta biyu, dangane da wata fim da naga tana ta maganganu, ta yi maganganu guda biyu. Magana ta farko ta yi akan aure, ta nuna ba za ta yi aure ba, sannan ta yi akan abin da ya shafi Ka'aba. Da ni babban abin da ya sa ma na zo don in mayar mata da martani kenan, ita wannan fim din tambaɗaɗɗiyan nan. A magana farko, duk da naga alhamdulillahi malamai suna ta bata amsa da sauran hadda wasu ma wanda su ma kusan in tana ji da ita ƴan kwalta ce, to akwai waɗanda naga su ma ƴan kwaltan ne, sun ma fita kwalta, amma naga suna bata amsa daidai da irin yadda ya kamata su bata. To amma ni yanzu amsa ta shine, bara in ɗauki maganar farko, magana aure da take cewa a aure ita ba ta sha'awarsa, domin idan ka ce za ka yi aure, mace in ta ce za ta yi aure za ta zama kamar baiwa ne, ma'ana aure na sa mata a ƙangin bauta ne. Amma ta manta zaman daduro wanda ita take irinsa, wanda wannan zaman dadiran mun sha gani ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Mutum zai je ɗauko mace suna zaman daduro, ran da ba ta yi mai yadda yake so bai naɗa wa tsinanniya duka, ya ɗora mata kayanta aka, bayan ya gama bautar da ita, bayan ya gama mata yadda yake so, tun da ya zo ya kawo ta kaurin wata ma Indomie ne kawai ake bata. Wallahi akwai wadda a irin wannan zaman dadiran ba a bata abincin ma, ba a bata komai, amma kurin saboda san da take mar, kuma ba aurarta zai ba, kuma ita ba za ta iya rabuwa da shi ba, haka ake zuwa a ɗauko su muna gani a ajiye su, sai dai ma ta je gurin waɗansu samarin ta samu kuɗi su zo su ci tare da shi, ita kuma ta ci ubanta a wajensa. Amma wannan ba bautar da mata bane ba a gurin ita wannan tambaɗaɗɗiyar. Me bautar da mata shine mace ta zo ta yi aure irin na sunna. To na farko, ita wannan a matsayinta na tambaɗaɗɗiya, na farko dama ita wannan duk wanda ke yawan sauraron ta faɗa take da addinin Musulunci, domin aure sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Waɗanda suka fi ki, suka fi ubanki kima da daraja, ba tukunna ma kafin an je kan annabawa, suka fi ubanki kima da daraja. In kina tunanin babanki na da daraja, ƴaƴansu sun yi aure. Sahabban Annabi ƴaƴansu sun yi aure, sun auri waɗansu sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ƴaƴansa sun yi aure, ƴaƴansa mata. Na Fatima ta auri Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ummu Kulthum ta auri Sayyidina Usman, Zainab ta auri Sayyidina Uthman, su biyu kenan. Shi yasa ake gaya masa ma Zunnuraini, ma abocin haske guda biyu, saboda ya auri ƴaƴan Annabi har ƙwaya biyu. Ɗaya ta rasu, aka ƙara aura mai guda ɗaya. Allah ya ƙara yadda a gare shi. To a lokacin da ƴaƴan wanda suka fi kowa kima da daraja a duniya a gurin mu musulmai, kamar yadda Allah ya tabbatar mana kuma haka ne, suka je suka yi aure, wa yake maganar titi? Ke dan kin ce ba za ki aure ba, a kai kasuwa ba a ta taki. Idan kina ji da kuɗin ubanki, a wannan Najeriya da muke ciki, hamshakan masu kuɗi irin su Aminu Ɗanta ta 'ya'yansu sun yi aure. Manya-manyan masu kuɗi a garinku na Filato, ki je ki bincika, manya-manyan masu kuɗi musulmansu da waɗanda ba musulmansu ba, 'ya'yansu suna nan a gidan aure. In iskanci kike takama da shi, a Najeriya akwai manyan 'yan iska, akwai waɗanda tambaɗaɗɗu ne irin su Baran Ƙwallon Shege. In an koma Kano, 'ya'yan gidan Barau ko jikokin Baran Ƙwallo a yanzu haka da yawansu da 'ya'ya da jikoki suna gidan aure. To saboda haka aure ya riga ya miki 360, ya fi ƙarfinki. Sannan yana da kyau mutane su gane ita fa wannan 'yan lesbian ce, ba ta buƙatar namiji. Kun ga ku daina ɓata kanku lokaci akan ta kuna cewa wai ai bata samu miji bane. Wallahi ba wai miji ne bata samu ba, duk yadda ta kai da tambadewa akwai wanda zai iya aurenta. A ita 'yan lesbian ce, ku duba kalamanta mana, ba 'yan feminism ba ce, domin 'yan feminism ba sa cewa ba za su yi aure ba. A su sun yadda za su yi aure, ko dan ma auren ya zama musu me, ya zama musu kamar irin me zan ce, ya zama musu immunity, rigar kariya. To amma su abin da ba su yarda da shi ba aure, a ce miji zai control ɗinsu. Su abin da suka yarda da shi shine su fita kasuwa, miji ya fita, su tafi aiki, namiji ya fita aiki, su ma su fita. Miji ba zai ba su umarni ba, suna da dama su yadda suke so a cikin gidansu. Ɗan feminism a haka suka kafa ƙungiyar haka, ba wai aure ne gaba ɗaya suke faɗa da shi ba. Domin daga inda aka kawo wannan aƙidar ta feminism, za ku ga daga Ingila da America duk ƴaƴayensu suna yin aure, waɗanda musulman can da waɗanda ba musulmai ba. Kun ga ba wai feminism suna faɗa da yin aure bane a karan kansa, a'a, dokokin gidan aure. Ita fa wannan faɗa take da auren kansa kurun bai da amfani kar ai. In dai ba ɗan in ba ƴan lesbian ba, Wace ce za ta faɗi wannan maganar? Haka duk namijin da kaga bai buƙatar mace, ai sai ɗan luwaɗi. Saboda haka wannan karatu ya gaba ɗaya ta riga ta zo daidai gurin, tunda dama da kun kare mata kallo a irin fetsarta da iskancinta, ai ta kai level ɗin da dama yanzu ita wannan ai ta zama 'yar maɗugo, ai ta huce karuwa. Ku daina ɓata lokacin ku. Tactics ne irin na 'yan maɗugo, shine take kalaman da take amfani da su kenan. Su ne dama a zuciyarsu ma ko da ka aure su ma aikin banza kai, domin ba sa buƙatar ka. Ko ka aure su sai sun nemi mace 'yar uwarsu. To shi yasa ita ta ga gwara ta fito a mutum, kuma alhamdulillah ta fito. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala, irin waɗannan in za su shiryu, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya wulaƙanta su wulakantawa, kuma ya kare sharrin su daga 'ya'yan musulmai. Abu na biyu, dangane da magana ta biyu, ta ce Ka'aba mutane suna shiga, akwai hotel a kusa da Ka'aba in ji ta. Ta ce idan mata da maza suna zuwa su shiga hotel ɗin Ka'aba, amma ba a musu kallon 'yan iska, ma'ana ba a musu kallon mazinata. Ta ce wai me yasa a kuma wajen gari, ma'ana me yasa ba in ba a Ka'aba ba, kamar a Najeriya in an ga maza da mata kenan irinta da ita da wani sun tafi sun shiga hotel, wai me yasa ake musu kallon 'yan iska? Yanzu abin da take so, yadda ba a yi wa na Ka'aba kallon 'yan iska, yanzu ita ma in an ga ta riƙe hannun saurayinta za su shiga hotel su je su yi badala, zai je kwana da ita, yanzu ka a ce mata 'yan iska. Yanzu ƙoƙarin kare iskancinta da ita da 'yan iska 'yan uwanta take so ta yi. To wannan gurin, tunda an baki aya ko hadisi, ba wai su ne za su yi miki daidai ba, amma ga amsa. Abin da yasa idan mutane suka shiga Ka'aba ba a musu kallon 'yan iska, dalilin shine yana nan a gidanku, shine babban dalilin. Wani zai ce me to dalilin na gidansu? Shine ai dalilin da yasa idan babanki da babanki aka gansu sun shiga cikin gidanku ko a gidanku, ko da mutum bako ne ya ga babanki da babanki sun shiga cikin ɗaki, baya musu kallon 'yan iska. To wannan shine dalilin da ya sa waɗancan da suka shiga Ka'aba, suka shiga hotel ɗin kusa da Ka'aba, ba za a yi musu kallon 'yan iska ba. Bara kun warware miki, babanki da babanki ai aure suka yi. Shi yasa duk inda suka shiga, ko gani aka yi babanki ya goyi babanki, ba za a mai kallon ɗan iska ba. Ko gani aka yi babanki na share wa babanki fuska da hankici, ko da a tsakiyar kasuwa ne, ba za a yi mata kallon 'yar iska ba, mijinta ne. To waɗancan na Ka'aba, ki je ki bincika, duk wacce kika gani ta shiga cikin hotel ta je aikin hajji, to tana zuwa ne da muharraminta, ma'ana tana zuwa ne tare da mijinta. Alabashi in aka zo aka yi mijin biza, aka yi ƙarya, kika yi ƙarya kika ɗau mijin da ba naki ba aka haɗa wannan, ko kuka ha'inci kanku, kuka ha'inci Allah da Annabi. Kuma inna Allah la yuhibbul kha'inina, Allah bai san maha'inci, kuma maha'inci dan wuta ne in ya mutu yana ha'inci. Saboda haka wannan ku kun ha'inci kanku ne, kun ha'inci Allah da Annabi, amma kanku kuka ha'inta. Amma duk wanda kika gani a Ka'aba, ba duk matar da kika gani a Ka'aba da namijin da kika ga da mata da maza suna shiga Ka'aba, a mahanga ta hukumar Saudiya, a mahanga ta musulmai, ana kallon su a matsayin su waɗannan matan matan aure ne, domin haka ne dokar wurin. Su waɗannan mazan da kike gani suna shiga da waɗansu matan, a dokar gurin ana musu kallon cewa su ma matansu ne. Su waɗannan mazan ana musu kallon matansu ne, matan ana musu kallon waɗannan mazan su ne. Shi yasa ba musu kallon yan iska. Kamar yadda na gaya miki, babanki da babanki in an ga sun shiga ɗaki a gidanku, ba za a musu kallon yan iska ba. Saboda me? Dalili na aure. To su ma waɗancan dalili ne na ana tsammanin cewa yawanci majority, kusan duk wanda kika gani, mace da namijin da kika gani a Ka'aba, mazan aure ne, waɗancan ma matan aure ne, matan su ne. Alabashi idan akwai ƙawayenki karuwai da suke zuwa, to tambaɗaɗɗu kenan, Allah ya tsine musu albarka. Wallahi ba zan ce Allah shirye su ba, Allah ya tsine, domin su rasa inda za su iskanci sai sun, domin na san kina iya damun da tambaya ki ce to ai ke kin san karuwan da suke zuwa yau, ai ƙawayenki ne. Ko sun gama yin abun kunya, su yi iskanci a Najeriya, su yi a America, ku je ku yi a Australia, ku je ku yi a London, ku je ku yi a Malaysia, ku zo da Najeriya ku yi. Sannan a cikin ƙawayen naki waɗansu su ɗebi kafa kuma su tafi Ka'aba su je su yi iskanci. Ai ku kun tabbata tsinannu tambaɗaɗɗu. Idan kin gano waɗanda suke shiga hotel ɗin Ka'aba nan, kin gano akwai karuwai, to ƴan uwanki ne, ƙawayenki ne, tsinannu tambaɗaɗɗu. Amma ana rai duk wanda aka gani a nan gurin, ana rai mata aure ce, ana rai wancan mijinta ne. Kamar yadda an ga babanki da babanki, ana rai cewa ko kuma ana da tabbas babanki shine mijin babanki. Wannan shine amsar da zan baki a taƙaice. In kuma kina da wata tambayar kiyo ni zan baki amsa in Allah ya yarda.